أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Jama'a masu girma masu kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci, muna muku barka da warhaka, kuma barkan mu da sake kasancewa da ku a inda muke gabatar muku da shiri na wato Jirgin Tsira a wannan tasha ta Alwilaya TV Hausa, kamar yadda aka saba, kamar kullum a tsakanin bainal haramain, tsakanin haramin Imam Hussein alaihi salam da kuma haramin Abul Fadl Abbas. Wato a yau muna tare da manyan baki guda biyu. Muna tare da Sheikh Ibrahim Abdallah Ahmad kamar yadda aka saba, da kuma Sheikh Nuh Abba, wadda shine su biyun nan da su za mu tattauna a wannan jalsa da za mu gabatar a yau. Kuma muna ta al'ummar musulmi jaje na shahadar Imam Hussein alayhi salam na cika kwana 40. Insha Allah yau kusan kwana 2 ya rage kenan 40 ya cika. To insha Allah za mu tafi kai tsaye a cikin shirin ba tare da mun ja ku ba. Kuma kamar yadda aka saba, zaman da ya gabata Sheikh Ibrahim mun fara tattauna da shi dangane da saura ta Imam Hussein alayhi salam, da kuma duba da yanayin yadda ya miƙe ya tashi, bai yadda a zalunce shi ba, kuma bai yadda la tazlimuna wala tuzlamun, kada a yi zalunci, kada kuma bai yadda a zalunce shi ba. Akan wannan qadiya mun tattauna sosai da sosai, kuma malam ya fara yi mana muqaddima. To da yake lokacin ba shi da yawa, sai lokaci ya halinsa. Insha Allah a yau ma za ku biyo ni domin mu dora daga inda muka tsaya a zaman da ya gabata. Da fatan za ku biyo mu kuma ku saurare mu. Akaram kallahu, assalamu alaikum. Ba mu gaisa ba ma, sannun ku da ƙoƙari. Muna muku barka da sake kasancewa da Sheikh Nuhu, muna muku barka da sake zuwa.
Barkanmu da
Alkhairi maulana, a'azama Allah ujurakum.
Masha Allah, sannan ku. To bismillah wa Ibrahim.
To bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in, sayyidina wa nabiyyina wa habibi qulubina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim al-Mustafa Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad
wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin. Ba tare da na yi doguwar muƙaddima ba, dangane da abin da ya shafi juyin juya hali na Imam Hussein alaihi salatu wassalam, mun kalli abin ta janibobi daban-daban, sakamakon cewa idan kana so kai magana akan ƙadiyya ta Ashura, ƙadiyya ta Imam Hussein alaihi salatu wassalam, to za ka iya kallon abin ta jawanib mukhtalifa, ta ɓangarori daban-daban. Kuma kowane ɓangare in ka ɗauka, idan ka ba wa ƙwararru masana akan abin, in suka yi maka bincike, za ka ga cewa lallai Imam Hussein alaihi salatu wassalam imami ne ma'asumi, kuma imami ne daga Allah. Domin waɗannan matakan da ya ɗauka, da ba imami ne daga Allah ba, da an samu tasgaro a ciki. Dangane da abin da ya shafi wannan, shine muke magana cewa ai hazara wayewa ce, ci gaba. To daga cikin ci gaba da Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya kiyaye shine ɗabbaƙa mana sunnar kakansa, fiyayyen halitta, annabin rahma Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, ta janibin cewa kamar yadda kuka ji ayan nan, la tazlimuna wa la tuzlamuna. To a janibin abin da ya shafi a yanda ake a yaren zamani ana cewa al'ilam, wato sadar da saƙo, ko kuma da Hausa ya ake cewa ainihin aikin jarida. In muka kalli wannan ko wato a wancan lokaci ba lokaci ne da ake da TV ba, ba lokaci ne da ake da rediyo ba, ba lokaci ne da ake da social media ba. Wataƙila in ka samu wani yaro a wannan zamani ɗan shekara 15, an ka ce masa a da babu waya, sai ya ji, ah, ashe a da babu wannan abin, to ya ake rayuwa? Sai ya ji kamar ma ba zai yiwu a rayuwa. Saboda me? Yanzu lokacin abin da ake da shi kenan. Lokacin manzo sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ringa bin hanyoyi daban-daban, wato wayewa da manzan Allah ya zo da ita, cewa kafin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama ai akwai hanyoyi da ake bi ana isar da saƙo. Misali, mawaka sukan bi hanyoyi daban-daban idan ana so a isar da wani saƙo na alfahari ne, ko kuma na zambo ne, ko kuma na yabo ne ga wasu. Sai ka ga akwai abin da suke ce musu mu'allakat, misali a yi wasu waƙoƙi a rataye su ta yadda wataƙila a wannan zamanin za a ce wani board Wani allo ne da an ka zo za ka karanta waƙar wani. Akwai kasuwa da suke haɗuwa, in an zo cin kasuwa, mawaƙi, wannan kasuwa ta waƙa ce, wannan mawaƙi zai hau kan mambari ya rero waƙarsa, duk mutane waɗannan sun zo daga wancan gari, waɗannan sun zo daga wancan gari, sai su ji waƙan nan tasa, ya yi kirarinsa, ya yi abin da zai sadau fasaha, a tafi a je a yaɗa ta a gari, ai waƙar wane ce misali. To lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama ya bayyana, ya yi wani irin salo a tafiyarsa cewa duk abin da zai yi, ya yi shi yadda tarihi zai rubuta, ya yi shi yadda saƙo zai isa, ya yi shi ta yadda idan aka ɗauko aka yi maka bayanin abin sai dai ka zama kawai ba za ka bi ba ne, amma dole ka yadda wannan abin akwai shi. Alal misal, idan na bada misali cewa lokacin da manzo sallallahu alaihi wa sallama yake so yi wa mutane bayanin wane ne Imamu Ali, yake son ya faɗi wane ne khalifansa a bayansa, yake so ya nuna imama ta Imamu Ali alaihi salatu wassalam, kaga ma'aiki ya bi wasu matakai ne ta yanda idan a yaren zamani ne sai ka ce wasu matakai na i'lam, na sadar da, na isar da labarai, yawa a sanar da mutane cewa wannan abin da muke yi fa ba wai a ɓoye zai zama ba, a'a, kowa duniya ta san shi.
Ma'ana na sanar da saƙo da yake
Ai labarai yana fallasa abubuwa ne, yana yayata abin da ya faru ne, yana fito da abin da ya faru ne. Haka labarai yake ko. Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama lokacin da yake so ya nuna kima da girma ta Imamu Ali alaihi salam, an ka lura gaba ɗaya falaloli da mukaman Imamu Ali, sai ma'aiki ya ɗau wani strategy. Wannan strategy sai ya ɗau hankalin mutane. In ya ɗau hankalin mutane ta yadda kuma saƙon ana jefo shi zai isa inda ake so. Hadithu ɗair ko da kawai manzon Allah zaunawa ya kawai sai suka ci nama da Imamu Ali ta huce, da shi kenan, da saƙon da ake so a isar a ciki da bai isa kamar yadda ake so ba. Amma sai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce wani mutum wanda ya fi soyuwa ga Allah gare ni, ko kuma wani mutum wanda na fi so, ko kuma wani mutum wani abu makamancin haka. Kaga ya janyo hankalin mutane, sai ya shigo, sai aka ci da shi. Kaga kafin a ci sai da ya nuna matsayin cin wannan abun ba irin cin ni da kai ba ne. Ma'ana in cin abinci ne a ci nama, ai tun kan manzo Allah ake cin nama. Mutum da mutum su zauna su ci nama na tsuntsu ne ko na rago ne ko na menene, ai ba cin sannan aka fara ba. Amma ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama yana so ya ce wannan cin naman na tsuntsu da kuke gani yana da wata khususiya. Sai manzon Allah ya bi hanya ta yada labarai, wato yadda za a janyo hankali kuma saƙon da ake so a jefa mutum ya isa. Akwai wani misalin, manzo sallallahu alaihi wa sallama yana so ya ce Imam Ali alaihi salam yana da ilimin da Allah ya saukarwa da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, to ya gadarwa da Ali. Kuma yana so ya isar da saƙon cewa ai Imam Ali alaihi salatu wassalam magaji ne na iliminsa. Imam Sadiq alaihi salatu wassalam yake cewa wata ran manzon Allah ya zo da wasu rumman guda biyu. Wannan rumman sai manzon Allah ya ɓare rumman guda ɗaya sai ya cinye. Sai ya ƙara ɗaukan guda ɗaya sai ya yanka shi guda biyu, ya raba shi gida biyu daidai da daida. Sai ya ɗau rabi ya ci, ya ba wa Imamu Ali rabi. Kaga me yasa manzon Allah sai ya zo gaban mutane sai ya wannan aiki? A ba zai iya cewa kawai Ali yana da ilimi ba, ilimin da aka bani an bashi, amma manzon Allah yana son ya janyo hankalin mutane abu wata hanya ta yadda saƙon da ake so a isar maka ya isa. Na'am.
To insha Allah Malam Ibrahim, za mu koma wajen Sheikh Nuhu.
To babu
Sheikh Nuhu, insha Allah game da za mu yi tambaya ne game da abin da ya shafi wato tsayuwa da dakiya da Imam Hussein alaihi salam yayi har aka samar da saura ta wato irin wannan gagarumar saura, ya ba da rayuwarsa da sahabbansa da 'ya'yayen manzon Allah baki ɗaya suka yi shahada a kansu. Insha Allah za mu so mu ji abubuwa daga
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum ya Aba Abdullahi Hussein. To babu shakka idan aka ce sadaukarwa da dakewa ta Imam Hussein alaihi salam, a yi bayani a kanta. Duk da dai wato abu ne da yake da faɗi da girman gaske, duba da shi wanda ya sadaukarwa da kuma duba da abin da ya sadaukarwa saboda shi.
To babu shakka idan muka kalli wannan zamu ce wataƙila wannan maudu'i ne mai girma ko abin da ya kama da haka. To amma a taƙaice, a dunkule, duba da cewa muna munasaba ta tunawa da ziyarar Imam Hussein alaihi salam ta 40 ɗin shahadarsa, za mu ga cewa ita wannan ziyara ta 40 za mu iya ɗaukar ta a matsayi misali, kamar yadda ake cewa akwai ta'arifi da misali da ake yi a ilmin mantiki. To ziyara 40 ta ishe mu ta'arifi da misali na sadaukarwa Imam Hussein alaihi salam da dakewarsa. Ta dunkule mana, domin ita wato misdaki ne ko kuma wani mahalli ko kuma mazhari ko mabayyana ta sadaukarwar da Imam Hussein alaihi salam yayi wato a Ashura da Karbala. Imam Hussein alaihi salam abu ne sananne cewa hadafin da ya sadaukarwa saboda shi bayyane yake, ya bayyana shi cikin hudubobinsa da jawabansa da wasiƙunsa da ya aika zuwa ga Madina ne, zuwa ga Kufa ne, hatta a ƙarshen numfashinsa al-Imam Hussein alaihi salam bai gushe bai yana bayyana wannan hadafin. Kuma wannan hadafin ba komai ba ne face umarni da kyakkyawa da kuma hani da mummuna.
Ma'ana talabul islah.
Talabul islah, kamar yadda yake faɗa a wasiƙar da yawa ɗan babansa wato Muhammad ibn al-Hanafiya, da yake cewa inni lam akhruj ashran wala batiran wala mufsidan wala zalima, wa innama kharajtu lil talab al-islah fi ummati jaddi rasulillah, urida an amira bil ma'ruf wa anha 'anil munkar. Zuwa ƙarshe. Wannan Imam Hussein alaihi salam ya lakhasa mana, ya takaita mana, ya tattaro mana abin da yake wato so ya cimma, wanda shi kanshi wannan wani bahasi ne mai girma cewa umarni da kyakkyawa da hani, menene kyakkyawa, menene mummuna. Wannan bahasi ne mai faɗi wanda wataƙila in muka bibi wasiƙu ko kuma maganganu da hudubobin Imam Hussein alaihi salam tun fitowarsa a watan Rajab, ƙarshen watan Rajab daga shekara ta 60 har zuwa shekara ta 61 da ya shahada, a cikin hudubobinsa da akan da tarihi ya nakalto, za mu ga Imam Hussein alaihi salam yana rakkazawa, yana ƙarfafa, yana ishara zuwa ga matsalar umarni da kyakkyawa da kuma hani ga mummuna, wanda wataƙila ba za ka ji yawan maimaituwar kalmar jihadi ko yaƙi ko abin da ya kama da haka a cikin kalmominsa ba. Za ga yana rakkazawa har lokacin da ya je ban kwana da kakansa manzon Allah, lokacin da gwamnan saƙon Yazid ya iso ga gwamnan Madina a wannan lokacin, Imam Hussein ya ga babu hali sai ya fita daga Madina. A cikin kalmomin sai lokacin da yake magana da kakansa a raudarsa, manzon Allah sallallahu alaihi wa yana ƙarfafa shi ma yana cewa Allahumma innaka ta'rifu annani uhibbul ma'ruf.
Allahu akbar.
To zamu ga Imam Hussein alaihi salam yana rakkaza a kalmar ma'ruf da munkar, wanda mafhumi ne mai faɗi kuma da yake nuna girma, saboda ma'aruf abu ne da ya ƙunshi abu. A ma'aruf zai iya zama a matakin aƙida, ma'aruf zai iya zama a gyara a matakin wato da ya shafi suluki ko aiki ko ibada da duk abin da yake wato kamar da yake da ya tattaro wato abu mai kyau, kamar yadda suke fasara abu mai kyau, wanda abin da hankali yake riskarsa ya kyautata shi, to wannan ma'arufi ne. Kaga mafhumi ne mai faɗi. Duk wannan ina so in yi mana ishara ne akan cewa hadafin fa mai girma ne. Sannan kuma shi ma wanda ya sadaukar da jininsa mai albarka wato ainihin mai girman ne. To a taƙaice idan muka so muna so mu haɗa wato wannan hadafin na Imam Hussein da girman sadaukarwar da abin da yasa nace wannan ziyara ta isa ta nuna mana girman wannan, za mu ga cewa wato kamar ita ziyara 40 wani madubi ne da yake haska mana wannan hadafin.
Duba da yanayin ma'ana za ga al'ummar musulmai na duniya baki ɗaya suna ɓuɓɓugowa tun daga Najaf har zuwa Karbala, suna takowa ƙasa, kuma ba wanda zai ce maka yau ya yi ni da yunwa ko da kishirwa ko da abin sama da miliyoyin mutane, aƙalla miliyan 20.
Kaga wannan janibi na ada'i kenan da kuma karamci, tunda mun ce ma'aruf abu ne mai faɗi zai tattaro abubuwa da kyau. Kaga wannan janibin karamci, duk ɓangarorin Iraki da hanyoyin towa Karbala, duk sassan Iraki za mu ga wato misdaki na ma'arufi. Ma'arufi ne a matakin a ba mutum gurin da zai kwana, ma'arufi ne a matakin a karfafi mutum zai je ziyara Imam Hussein, wanda abu ne wanda yake mustahabbi, kamar yadda aka rawaito daga Imam Al-Askari alaihi salam da yake cewa yake lissafo abubuwa guda biyar da suke alamomin mu'mina, yake cewa daga ciki akwai ziyara 40. To mutum zai haɗu da maziyarci, zai haɗu da mai hidima da zai karfafe shi a cikin ziyarar nan tashi, sannan ya kyautata masa, ya nuna masa ma'arufi ta fuskacin gurin da zai kwanta, ta fuskacin abin da zai sha, ta fuskacin Murmushi ma da zai yi masa, tunda murmushi ma sadaka ne, shi ma duk zai shiga cikin ma'arufi. Aka sada zumunci da muminai za su haɗu. Ayoyi da hadisai masu tarin yawa duk sun yi nuni zuwa ga muhimmancin sada zumunci a haɗu. Shi ma wannan dai zai duk cikin hadafin Imam Hussein.
A yi jami'i tare, a ci abinci
tare, a jami'i tare, a haɗu, a yi farin ciki. Kaga mutum baka san shi ba, baka san daga ina ya fito ba, amma saboda rabita ta imani ka ji baka so ma ku rabu da shi. To duk wannan ya tattaro wannan misdaki na, wato ya tattaro ma'anan ma'arufi da wannan hadafin da Imam Hussein alaihi salam ya yi sadaukarwa saboda shi. To kuma babban abin gabaki ɗaya shine wannan sadaukarwa ta Imam Hussein alaihi salam tana bata tafi a haka ba. Ko da muna gani ana iya wasu kamar yadda suke ɗauka a wancan ɓangaren shi ya nasara tun da shi yake da runduna 30,000 ko 50 ko 70, amma ba haka ba ne ba. Babban abin da zai karyata wannan tunani, ziyara 40.
Gaskiya ne.
Yadda za mu ga cewa wannan ziyarar bata samu ba sai da ya zamanto an samu sadaukarwa da ta mazaje, kamar yadda mu yanzu muna gani miliyan 20 duk inda muka juya muna gani mutane da suke ta shigowa Karbala ko ta ina, amma fa bata samu ba sai da sadaukarwa. Kuma wannan sadaukarwa ta kasance makwafi ne na sadaukarwa da Imam Hussein alaihi salam, wanda hanyar nan da ba a shigo ta. A baya baya ma lokacin gwamnatin da ta faɗa a Iraki, ta cikin wato lambuna da gonaki ake biya cikin dare, wani zai lallabo da a ci balbal fitila ne ya kunna a cikin gona don ya haska wa masu zuwa ga Imam Husaini alaihi salam. Amma a tare da haka da daddaren ko da safe wato jami'an ana bin su a ziyarci Imam Husaini alaihi salam. Wanda muka koma can baya baya ma bayan waƙi a Karbala din, yadda makiyan da suka ci gaba bayan shahada Imam Husaini alaihi salam na ƙoƙarin su kautar da ambatansa, amma hakan ba zai yi ba. Ita kanta Sayyida Zainab salamullahi alaiha a fada Yazid ta faɗa ziyara 40 ma tana ƙara ƙarfafa wato da gaskata da bayyana wato gaskiyar abin da Sayyida Zainab salamullahi alaiha, dama mai gaskiya ce, ta faɗa a Karbala, ta ce wa Yazidu kai duk kaidin da za ka yi, kai duk ƙoƙarin da za a yi, har ta rantse ta ce wallahi ba za ka iya share ambatan mu ba, ba za ka kashe wahayin mu ba. To ziyara 40 dai tana fito da wannan sadaukarwa da Sayyida Zainab ta yi a Sham, da kuma al-Imam Hussein alaihi salam shi ma abin da ya zamanto a lokacin azzaliman mahukunta Banul Abbas suna ta ƙoƙarin ya zamanto cewa sun kautar da wannan ambata, amma ya ci gaba ya dawwama. Yau gashi muna ganin fiye da miliyan 20 suna gaskata wannan.
To masha Allah, Sheikh Nuhu, muna dawowa a gare ku insha Allah.
Insha Allah.
To akram kallah, mun sake dawowa domin dai mu sake ɗaura kafin lokacin hutu yayi mu tafi.
To masha Allah, Malam Mustafa, abin da nake magana cewa manzo sallallahu alaihi wa
kuma Ibrahim za mu dan bari in mu je hutu, mun dawo zai fi saboda lokacin ya ɗan ƙure. Insha Allah, muna godiya sosai. To masu kallon mu masu girma, da fatan shirin yana ƙayatar da ku, inda mun zo kan gabar da za mu je hutu. Idan mun dawo za mu sake ɗora daga inda muka tsaya. Da fatan za ku biyo mu kuma ku saurare mu. Na'am, to alhamdulillah, masu kallon mu masu girma, mun sake dawowa daga ɗan takaitaccen hutu da muka tafi. Kuma kada a manta muna wannan bainal haramaini din masu albarka tsakanin haramin Imam Hussein alaihi salam da kuma Abul Fadl Abbas, inda muke gabatar muku da shi na musamman, wato Jirgin Tsira, a tashar Alwilaya TV Hausa, a cikin jerin shirye-shiryen da take gabatar muku a munasabar kwana 40 na shahadar Imam Hussein alaihi salam. Kamar yadda kuka sani, a tare da ni muna tare da waɗannan manyan malamai, kuma za mu koma wajen Sheikh Ibrahim domin ya ɗora mana daga inda ya tsaya. Na'am, insha Allah malam.
To masha Allah, Malam Mustapha, abin da nake bayani cewa amfanin sada ko kuma yaɗa labarai na dangane da abin da ya shafi al'amarin Ahlul Bait alaihi salatu wasalam, musamman qadiyya ta al-Imam al-Husayn alaihi salatu wasalam. Na faɗi cewa Imam Husaini shi kansa abin da yake nan, amma kuma sunna ce ta kakansa Annabin Rahma Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wanda shi ma'aiki kamar yadda muke faɗa ya kawo mana hadara ne, wayewa da ci gaba. Imam Hussein alaihi salatu wassalam ya ƙara nuna mana wannan aikace. Ba da misali, ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama lokacin da yake so ya ƙara nuna wa mutane ainihin cewa duk ilimin da Allah ya bashi to ya gadarwa da Ali, sai ya kawo ainihin rumman guda biyu. Wannan rumman guda biyu ɗin da ya zo da shi, sai ya shanye guda ɗaya, ɗaya kuma sai yanka shi gida biyu. Da yanka shi gida biyu, sai ya sha rabi, sai ba wa Imamu Ali rabi. Da aka tambayi ma'aiki me sirrin wannan, kaga mutane suna so su gane wani irin wani saƙo manzo yake so ya isar. Sai manzo Allah ya gaya musu rumman na farko da na cinye ɗin nan menene? Ya ce annabta ne, kai Ali ba ka da rabo a cikin annabta. Wannan ma muke ƙara ƙalubalantar dukkan wasu Mutane da su wanda za su zo da sunan ilimi a duniya, wai su ce a ai yan Shi'a su ne wasu mutane waɗanda suke cewa wai Jibril wal iyaz billah wai yayi kuskure, wai zai kawo saƙo, wai sai ba wani. Abin da muke so mu ce da kan wannan hadisi a cikin Kafi ya zo kafin ce ni ko, wato manzo sallallahu alaihi wa sallama sai yake cewa ba ka da rabo a cikin annabta, amma wannan guda biyun, wannan guda ɗayan da na raba shi biyu, na ci rabi na baka rabi, yana nuna ce duk wani ilimi da Allah subhanahu wata'ala ya bani, to Allah ya raba ya baka.
Allahu akbar.
Saboda haka kaga anan ma'aiki ya isar da saƙonni, amma me ta hanyar isar da saƙo irin na wannan lokaci. Ko haka nan manzo sallallahu alaihi wa sallama lokacin da yake so ya ce magajinsa khalifa a bayansa, imami a bayansa, wasiyi a bayansa, waliyi a bayansa shine Imamu Ali alaihi salatu wassalam, sai da ya bari ana cikin rana. Wanda yake Iraki a irin waɗannan kwanaki, in muka ce ana cikin garjin rana, zai gane me ake nufi. Haka ne ko?
Wanda ya taɓa yin tattaki irin wannan lokacin ya shigo
Wato magana cikin magana cikin magana. Da yawa wasu abubuwa da suke faruwa a tarihi, in ana karanta sai kaga mutane suna ƙoƙarin su nuna cewa kamar ma suna son su shakku a ciki, amma mutum yana can wani loko, wataƙila bai taɓa taka gurin nan ba, sai kaga yana ƙoƙarin ya yankare abubuwan da suka faru da yadda Imam Hussein alaihi salatu wasalam suka sha wannan rana. Lalle in aka ce maka an hana ruwa, lalle an yi ta'addancin da duniya ba a taɓa yin irinsa ba. Ko to manzo sallallahu alaihi wa sallama lokacin da mutanen da suka gama aikin hajji, sai ya zo gurin da yake mahaɗa, aka ce waɗanda suka tafi su dawo, waɗanda ba su zo ba a tsaya su zo. An ce wannan guri shine in an zo za a shiga Maka, to junction ne, za a zo ta nan ne mashiga. In za a fita kowa ya tafi garinsu, ta nan ne maraba. Shine mahaɗa, shine maraba. Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce wanda ya tafi a ce ya dawo, wanda bai zo ba a ce a bari ya zo. Da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya tara mutane, abu na farko ga zafin rana, abu na biyu cewa ya ce wanda ya tafi a ce ya dawo, abu na uku ya kama hannun Ali, abu na huɗu ya daga, abu na biyar ya magana. Subhanallah. To manzo Allah ya yanke hanzari cewa Ali khalifansa ne. Kuma wata kalma ta ƙarara wacce a zamanin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama in za ka ce wa mutum shugaba, ba wata kalma da ta wuce ko dai ka ce masa wali, ko dai ka ce masa aula, ko dai ka ce masa khalifa. Bayan haka babu kalmar president a wannan lokacin. Ka ce ra'is, ba su san shi ba. Babu kalmar malik, saboda ƙasashen Larabawa ba su da wannan matsala ɗin. Abinda nake nufi, ba su da wannan sarautar a Maka da Madina. Abinda suka sani a samu khalifa ko a samu wali, majibincin lamari ko wani abaka. Annabi ya bi wannan hanyar domin ya isar da saƙo. Kaga kenan harkar sadar da labarai, harkar sadarwa, harkar isar da saƙo, wato sunna ce ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam.
Masha Allah, muna godiya karam kallah. Za mu sake wajen koma wajen Sheikh Abba. Na'am, insha Allah mun dawo gare ku malam.
Na'am, to kamar yadda muka koro bayani cikin batun ita wannan sadaukarwa ta Imam Hussein alaihi salam, muka ce abu ne mai faɗi kuma ba zai yi mu fahimce shi ba sai mun fahimci haƙiƙanin wato wanda ya sadaukarwa, ko kuma mun fahimci waye ya sadaukarwa, kuma mun fahimci akan me ya sadaukarwa. To akan wannan muka koro bayani, muka ce ita wannan ziyara ta 40 ɗin Imam Hussein alaihi salam da muke munasabarta a cikin takace kace a yanzu, cewa wani mazhari ne ko mabayyana ce ta sadaukarwa Imam Hussein alaihi salam, inda muka ɗauke ta a matsayin saba misali ta kasancewa ta tattaro abubuwa mabambanta da suka shafi hadafin shi Imam Hussein alaihi salam na gyara da kuma umarni da kyakkyawa da hani ga mummuna. Muka ce duk abin da mutum yake so ya kalla cikin hadafin Imam Hussein, to zai iya samun sa ziyara 40 a matsayin madubin wannan abin. Duk abin da yake so ya kalla, janibi ne na ilimi. Idan ya fito kan hanyar tattaki zai ga wasu suna zaune kawai su aikin su su yi fatawa addini ko su amsa tambayoyi addini. Janibi ne na gyaran hali, janibi ne ma na koya karatu, hatta karatu ana koya shi a hanyar tattakin Imam Hussein alaihi salam.
Da kuka faɗi wannan maganar, Imam Hussein alaihi salam, akwai wani dare wanda shine daren ƙarshe da ya umarci sahabbai waɗanda suke ganin suna da rauni da wasu abubuwa su bi Kwararo su zame su abin nan ba ta su, kowanne ya kama hanya ya tafi ba tare da abin nan, mutum da ya san mutuwa ce dai za a mutu.
Dole ne.
To irin wannan ɗabi'ar sosai da Imam Hussein alaihi salam ya bayyana, ba tare da ya sa musu wani suna ba na wani ko sun ji tsoro ko kuma sun yi wani abu haka dai, saboda akhlaq din Imam Hussein alaihi
Ai wato kamar yadda suke cewa alkalam ya jurul kalam. Ita wannan gaba din da ka kawo, wato a ranar Ashura ai muna da misali ad-Dhahakul Mashriqi, wanda shi sharaɗi ma ya da Imam Hussein alaihi salam. Imam Hussein alaihi salam cewa ya ce zai taimaki Imam Hussein alaihi salam da matuƙar Imam Hussein ya kasance yana da mabiya. Yace kuma sharaɗin taimako na, idan mabiyanka ko mataimakanka suka ƙare, zan yi insahabi, zan janye. Imam Hussein ya yadda. Kuma Dhahakul Mashriqi duk da dai wato rabo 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 ne, amma yana ƙarshe ƙarshen wanda dab da za a shaɗantar da Imam Hussein alaihi salam suka janye da Karbala, inda daga ƙarshe ce to yanzu lokaci yayi, dama kuma mun yi sharaɗi da kai cewa idan ya zamanto baka da mataimaka zan janye. Imam Hussein ya ce ga hanya. To kaga kenan ba kadiya bace ta tilasta, akwai wani zaɓi na Ubangiji na gaibu, shi ma zai ƙarfafa wannan ainihin gabar da kuka yi ishara. To da haka idan muka koma a batun ita sadaukarwar, na ce ita ziyara 40 za mu ɗauke ta a matsayin misali ko wani mabayyana na hadafin Imam Hussein alaihi salam. Sai mu koma mu gani shin bayan Ashu a Karbala me biyo baya? Imam Hussein ya yi sadaukarwa, kuma mun san wannan sadaukarwa da kiran da ya da wannan sadaukarwa, halmin nasirin yansuruna da abin da ya kama da haka, kira ne ko kuma sadaukarwa ce wadda take akan abin da malaman mantiki suke cewa alqadiyya alhaqiqiyya, ba qadiyya kharijiyya ba, a'a, abu ne har ƙarshen duniya. To da haka sai zaman to cewa menene abubuwa sun ta biyo baya, sadaukarwa da ka nau'i nau'i da aka yi bayan Imam Hussein alaihi salam. Aka yi wato juyin juya halin Zaid bin Ali dan Imam Ali Zain al-Abidin. Aka yi da zuriya Imam Hassan alaihi salam, an samu da yawa sun fito sun yi saura. Aka yi Bakhamra, aka yi wato saurori da yawa, ga sunan Yahya bin Zaid ya fito, shi ma ya saurarsa. Aka yi ta samun saurori a cikin al'ummar musulmi. To duk asari ne shi dai na sadaukarwa Imam Hussein alaihi salam. Ya zama to kamar da na ishara a ƙarshen gaba farko cewa su maƙiya, musamman lokacin Abbasiyawa da suka fuskanci wato wannan saurorin ba za su mutu ba, wannan wato tafasa da manzo Allah ya faɗa na jinin Imam Hussein alaihi salam da zafin abin da aka yi masa wuta ce a zukatan mu'mine da ba za ta mutu ba. Sai suka ce to bari mu koma kan shi Imam Hussein alaihi salam, duk da yayi shahadar fa. Sai aka kirkiro tunanin cewa ya za a yi a hana zuwa ga ziyararsa, domin a yi mata Ahlul Alaihi salam sun kasance suna ƙarfafa irin waɗannan ziyarorin da muke ciki, ziyara 40. To sai aka ce to a hana Shi'a, tunda masoya Ahlul Bait alaihi salam su suka zo suka zazzauna a wannan guri bayan an binne Imam Hussein alaihi salam a Karbala, lokacin yana hamada falala. Ya zamanto cewa suka zo suka fara zama Shi'a sun ɗauki gurin tunda an binne imamin su wajen rayuwarsa. To su waɗancan ɓangaren sai suka ce to shikenan yanzu a hana su zama. Zaman aka ga shi ma ba zai hana ba. To aka ce a mai da gurin duk gonaki. Aka da ana noma su riƙe a gurin a wajen manoma, amma duk da haka Shi'a ba su haƙura ba, za su zo su mallaki gonaki a gurin, duk da dai su samu zari'a ko wani wata kafa da za su zauna a wannan guri din. To sai aka ce ma a noma gurin gabaki ɗaya, a nome shi gabaki ɗaya. Ya zamanto ci aka nome shi, shi ma dai Shi'a ba su fara ba, ba su fasa ba. To sai aka da kuma a'a, a buɗe ruwan Furatu yayo gurin. Shine ruwa da ya zo ya cinye duk wannan yanki a lokacin. Ya zamanto shi dai kabarin da ruwan ya zo sai ya kewaye shi, shi yasa ake ma kiran kabarin al-Imam Hussein alaihi salam al-Ha'ir al-Husaini, saboda yadda ruwan ya zo ya yi wannan kewayen a gurin, kamar yadda yake a wasu fassarorin da wasu suka ba abin. To duk da wannan yana nuna ishara ga sadaukarwar da wasu suka dinga yi, asarin ita wannan sadaukarwar ta Imam Hussein alaihi salam salawatullahi wasalamu alaihi, har zuwa kamar abin da muka koro cewa ya faru a gwamnatocin da suka gabata.
Na'am, to insha Allah Sheikh za mu sake dawowa gare ku insha Allah, zai zama to kamar shine na ƙarshe insha Allah. Malam Ibrahim, mun sake dawowa.
To Malam Mustapha, idan muka tsallako kan Imam Hussein alaihi salatu wassalam, da mun ɗauko Imam Ali ma za mu ga irin waɗannan taktikat ɗin da manzo Allah ya bi, haka Imam Ali ya yi, haka kuma Imam Hassan ya yi. Daga cikin taktikat na Imam Hassan shine cewa yanzu mutane an lulluɓe musu, ba su gane daidai ba, ba su gane rashin daidai ba. To ta yaya Imamu Hassan zai wato fallasa lamarin Banu Umayya da lamarin Muawiya?
Sai yadda a yi sulhu. Ba wasu suna ƙoƙarin su nuna ai Imam Hassan alaihi salatu wasalam kamar ya zo ya yi wani siranda ne, yanzu an fi ni ƙarfi, yanzu shikenan na miƙa mulki, yanzu tunda mulkin nan ba dole ne na yi ba, yanzu shikenan Muawiya ya zo ya. Haka suke ƙoƙarin sawara. La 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 kalla. Abinda Imam Hassan yake so ya yi, yana so mutane Muawiya ya zo ya yi su ga waye Muawiya, kuma alhamdulillah sun ga waye Muawiya. Hakanan da suka ga abu na farko da ya isa ka gane cewa Imamu Hassan ya nuna wa mutane su waye Muawiya, kuma shi ya sa aikin Imamu Hussein aka gane shi. Saboda me? Abu na farko da Muawiya za ka iya ba da misali kowa ya gane ba shi ba, kowa ya yadda an yi alkawarin ba za a naɗa wani ba, ba za a gadar ba. Amma Muawiya abin da ya tashi farko me yayi, sai ya saba wannan alkawari, sai ya ɗora ɗansa. Kuma uwa uba sai aka ce wai Husainin sai an je, Muawiya da kansa ya bada sako ya ce a je a samu Husaini da Abdullahi dan Zubair da Abdullahi ibn Abbas da Abdullahi dan Umar, wasu al'abadila thalatha, Abdullahi guda uku ɗin nan ko, to a je a karɓi bai'a a wajensu, dole su zo su yi wa Yazid mubaya'a. Aka ce amma ta ɓangaren Husaini a ɗauki lamarin da tsanani a kansa. Wato an nuna cewa za a kashe Husaini, ya ce walau kuntu fi juhuri dabin, ko da ina cikin ramin damo za su kashe ni. To Imam Husaini alaihi salatu wasalam ya san za su kashe shi, sai ya bi hanyar yaɗa labarai cewa idan za su kashe shi ya za a yi kisan da za su yi masa ya zamanto sun ƙara fallasa saƙon da yake so ya isar, ya zama mutane sun san shi. Imam Hussein zai iya zamansa a cikin gida kawai, a cikin dare sai a haura sai a kashe shi, sai a ce shi kenan an ga ya mutu, a lulluɓe abin, kamar yadda aka yi mutane daban-daban. Wani ma wasu ma guba ake aika musu sai su sha, sai su shi kenan sai a ce a kawai an tashi da safe an gaba sana. Amma Imam Hussein sai ya fito daga Maka, daga Madina ya nufa Maka. Ya je Maka daidai lokacin da mutane suna ƙoƙarin a aikin hajji, amma a nan ma ya fahimci saƙon da yake so ya isar akwai tawaya in ya bari suka kashe shi a nan. Sai ya fito ya taho Karbala. Me yasa ya taho Karbala? Ya ba da saƙonni. Daga cikin saƙonnin da ya bayar shine cewa waɗanda suka turo wasiƙu ɗin nan, da Imam Husaini bai je ba, da tarihi ya rubuta cewa ai Husainin shine bai zo ya raya addinin manzo Allah ba, domin an samu ansaru da bai je ba. Kaji ɗaya kenan. Abu na biyu, Imam Husaini alaihi salatu wassalam da ya bar wannan aiki na hajji, da ya bar Maka, yana son ya nuna maka akwai wani abu da ya fi muhimmanci. Sai ya fito, wato ya ɗau hankalin duniya. Ta yaya Husaini za a yi aikin hajji ga ka a cikin Maka kuma sai ka fita? Me yasa ya fito daga Madina? Wato yana so ya nuna wa mutane cewa idan za a kashe shi to kada a yi masa kisan mummuke, mutane ba su gane me yasa aka yi masa ba, sako bai isa ba. Shi yasa Imam Hussein dole sai da ya fito don ya yayata lamarin a duniya. Ba dan wannan abin da Hussein ya bai yayata, da ya tashi fitowa ya fito da mata da yara domin mai ɗaukan hankali. Amerika da sauran makiya addini sun gane wannan karatu. Idan suka tashi ta afkawa da kaiwa ƙasashe hari, in suka tashi sai a kawo mace, sai ta je Majalisar Ɗinkin Duniya, sai ta kama magana tana kuka. A ko 'yan adawa na ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, ai an kai mata majalisa, wai suna magana suna kuka, saboda in mace ta zo tana kuka tana magana sai ga hankali ya tashi. In aka ce ga hotunan yara an halaka, sai ga hankali ya tashi. Imam Hussein sai ya fito da yara da mata. Wasu ba su gane ba, suna ce ina za ka da yaran nan, me yasa sai da mata? La, Imam Hussein yana so ya gaya muku wannan sako ne na kowa da kowa, kuma muna so duniya ta shaida cewa wannan sako da Imam Hussein zai isar ba za a bitar da shi ba. Kuma duk mai zamiri, duk mai zuciya, in ya kalli matan ya kalli yara, ya san an yi zalunci. Yanzu makiya addini sun ɗau wannan salo suna isar da saƙonsu. Wai yau kuma har yanzu wai al'ummar musulmi wa ko wani mai lissafin cewa an fito da wai da mata da yara, shi maki ya gane, wai kai baka gane ba ko? To Imam Hussein alaihi salatu wassalam, kamar wata maƙula da take cewa, ana cewa Imam yana cewa Ma kana fi Makkata wal Madinati 20 rajulan yuhibbuna. Wasu ka ce cewa a cikin Makka da Madina babu mutum 20 da suke ƙaunar mu. Wato irin kunci da suka rayu. Da haka Imam Hussein alaihi salatu wasalam ya yi ƙoƙarin isar da wannan saƙo. Haka in muka tafi, lokaci na san ya ƙure, idan muka tafi al-Imam Zainul Abidin, an ɓoye su. In ka lura tun a tarihi an hana rubuta hadisai saboda me? Saboda kada a rawaici falala ta Ahlul Baiti alaihi salatu wasalam. Amma Imamu Zainul Abidina lokacin da ya fito ba a san shi ba, Husaini ma fa ba a san shi ba, kai Imamu Ali ma mahaifinsu ba a san shi ba, ko ba a san shi ba ta me? A fuskar cewa shi yanzu wannan khalifan manzan Allah ne ko wasiyin manzan Allah ne. Yawa su Imamu Husaini ba a san su a matsayin imamai ba, ba a san su a matsayin zuri'ar Annabi da ya waje ba bi su ba. Sai suka ɗau salon yi wa mutane bayani, sai ce inna ahla baitin nubuwa, wato ko kuma inna ahlu baitin nubuwa misali, in za mu wani li'irabun daban, cewa mu fa ahalin gidan Annabi ne, ko kuma mu ai ahalin gidan Annabi mu ne kaza, mu ne kaza, wa inna ahlu baitin nubuwati wa ma'adinur risalati wa yana suna ta bayanin kansu, suna cewa ga mu, mu ne, mu su wane ne. To anan nake rufe cewa mu ma mu ɗau wannan salo mu isar da al'amari na Imam Hussein alaihi salatu.
Muna godiya sosai a karamakallah. Sheikh Nu, zai zamanto muna da 'yan mintuna kamar minti 4 haka, za mu so ya kasance abubuwan da za ku faɗa an karkare abin.
Na'am, to a taƙaice dai kamar yadda muka yi ta maimaitawa, ita wannan saura ko kuma wannan juyin juya hali na Imam Hussein hadafinsa faɗi gare shi, kamar yadda wanda ya sadaukarwa girma gare shi.
Haka.
To a dunkule kamar yadda nake ta koro shi, wato asari ko kuma burbushi na ita wannan saura din da abin da ya biyo bayanta, ko kuma sadaukarwa da abin da ya biyo bayanta, cewa ziyara 40 babban misali ce. Nake koro bayanin abubuwan da suka faru kafin a kai ga matakin yau da muke ganin wannan miliyoyin mutanen, inda nake wato bayani aka yadda mahukunta Banul Abbas musamman suka matsa wajen ya za a daƙile wannan tasirantuwa da wannan sadaukarwa
mutane wajen Imam Hussein saboda shauƙi da soyayya da suke da ita
sosai, domin duk wanda abin da suke yi a wannan an kai matakin da ziyara an hana yi. Akwai lokacin da aka yi ba za ka yi ziyara ba sai ka ba da hannunka an yanka.
An yanke hannun.
A yi a makabilin ka kai ziyarci Imam Hussein salawatullahi wa salamu alaihi. Haka suka gani ana zuwa din, ana ci gaba da zuwa din. Sai zamanto an sa haraji. Wai ba za ka ziyarci imamin ka ba sai ka ba da haraji. An kai wannan matakin. To shi ma harajin tun ana sa kaɗa ga ana ziyarta din, gwamnati tun tana kallon abin a matsayin kuɗin shiga. To sai fa da ya kai matakin gwamnati ya ga kai wani abin ba zai yi ba, saboda zai shafi asalin hadafin mu na daƙile wannan tasirantuwa da burbushin wannan sadaukar wata Imam Hussein alaihi salam. Sai zamanto cewa ana rubanya kuɗin, sai da ya kai matakin ba zai yi ba. Sai zamanto shi'a da yawa ba sa iya ziyarata. To amma duk da haka sai Allah ba su wata hikima ta ya za a yi a ringa haɗa kuɗi kowane gari ko kuma wani ƙauye ko ta unguwa, sai a ce a tashi mutum ɗaya a haɗa wannan kuɗin ya je ya biya ya ziyarci Imam Hussein. Sai a daga can yankin mutum ɗaya, can yankin mutum biyu, gwargwadon ƙarfin su. To a haka duk da har yanzu na gani, wato har yanzu a zamanin nan da muke ciki akwai irin wannan yana faruwa a wani yankuna da ko wasu garuruwa a Afghanistan. Duk da ya zamanto cewa matsi da kuncin rayuwa ba ta sa dama Na ga abin sha'awa sosai, kuma shi ma duk tasirantuwa ne da wannan sadaukarwa.
mutane da yawa su zo da yawa.
Akwai wasu ƙauyukan Afghanistan sukan tashi mutum ya taho, ba za mu ce takanas ta Kano ba, takanas ta Afghanistan, a tashe shi ya je a haɗa kuɗi ya ziyarci Imam Hussein. In ya dawo kaga sun yi bikin tarbasa da abin da ya kama da haka. Idan za ka tambaye su me yasa suke haka, sai su ce tasirantuwa da wannan sadaukar wata Imam Hussein alaihi salam. To fa a haka abin ya gangaro, a haka ya gangaro aka to har yau da muke ciki muke ganin wannan miliyoyin wato mutane, wato wannan miliyoyin mutanen wato da suke tattaruwa saboda soyayya da sake raya ambatan wato halmin nasirin yansuruna ɗin nan da Imam Hussein alaihi salam ya faɗa, wato kamar suna tafiya ne a hanyoyin Najaf, hanyoyin Hilla, hanyoyin Basra, duk wannan hanyoyin da suke shigowa jini ne na shahidai a wannan gurin. Wasu ne suka ba da jininsu saboda raya ambatan Imam Hussein salawatullahi wa salamu alai, har aka kai ga wannan matakin da muke ciki. Da aka ziyara 40 ɗin Imam Hussein babban mazahari ne ko mabayyana ce da take bayyana girman sadaukarwa.
Imam Hussein alaihi salam. Wannan a dunkule kenan, in ba mu kalli menene ma'ana ita ma'ana hadafin nashi da alakarsa da sadaukarwa da abin da ya kama da haka. Da haka ziyara 40 ta tattare komai. Shi sa kamar yadda Ashura take makaranta mai girma, zaka iya cewa wato ziyara 40 ɗin Imam Hussein alaihi salam wato wani babban department ne ko ta tsangaya ta makaranta Ashura da Karbala.
Na'am. To masha Allah, muna godiya malamai da ba mu gudunmuwa da kuka yi wajen gayyata da muka yi muku. Allah ya saka da alkhairi ya mai da ku gida lafiya insha Allah. Madalla, mun gode. Masu kallon mu masu girma, shirin anan ya riga ya zo ƙarshe kenan. Zan yi ban kwana a madadin manyan malamanmu da suka yi mana bayani a cikin wannan shiri. Muna ban kwana da su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.